Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗi ana ƙayatuwa. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso, kuma yanzu ne zan ce ma za a fara sharhi.
Ƙwarai kuwa. Eh, sosai, tun da mu karantawa muka yi.
Eh, da ba sharhin aka yi ba.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa bakon namu ya riga ya zauna tare da mu a wannan zaure don ci gaba da wannan bahasi na manya-manyan labaran da jaridun ƙasar nan a yau suke ɗauke da shi. Bakon namu na yau wato ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya, sa'annan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Bashir Muhammad. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
To madalla. To Honorable, mu kalli ziyarar nan ta shugaba Muhammadu Buhari ta ƙaddamar da aikace-aikacen raya ƙasa na ci gaba da gwamna Zulum ya aiwatar a jihar Borno a jiya. To sai aka samu akasi kuma a yayin ziyara aka samu hare-haren bama-bamai da rokoki wanda suka yi sanadiyar hasarar rayuka da ma jikkata sojoji da yawa. Ya ka kalli ziyarar tasa da kuma wannan hari din a dunkule?
To, auzubillahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya bamu dama don mu zo mu tattauna batutuwan da suka shafi ƙasar mu Najeriya.
Sosai.
So idan ka dubi watan yadda abubuwa suke gudana a ƙasar nan, wani lokacin sukan ba da mamaki. Domin wannan ziyara da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai, ziyara ce wacce take ta farin ciki ga al'ummar jihar Borno.
Borno, haka ne.
Domin kafin zuwansa, mai girma gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya fito ya yi bayanai wanda har yana nuna godiya ga shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wajen irin roƙon da ya yi na a taimake su da wasu kuɗaɗe da za su iya bunƙasa tattalin arzikin jihar su da kuma yalwata wajen samar da wutar lantarki da sauran abubuwan bunƙasa ƙasa. So wannan yana nuna maka cewar jihar Borno tana da gudunmuwa da ta bayar, ko shi mai girma gwamnan jihar Borno akwai gudunmuwa da ya bayar wajen ganin cewar an ƙaddamar da wayannan ayyuka na ƙudurin da ya tura ma shugaban ƙasa da a taimaka musu, kuma aka yi musu, aka cika musu alkawari, har aka kuma sa wata rana da zai zo ya ƙaddamar da wayannan ayyuka. So abin da ni na fahimta, wasu lokutan siyasa tana shigowa cikin al'amuran insecurity, domin ban ga hikima ta waɗanda suke ganin cewar sai sun yi amfani da irin waɗannan damammakin wajen ganin cewar sun ɓata gwamnati ko kuma sun ɓata al'amuran da suke gudana na ci gaban ƙasa.
Watan duk wayanda suke ganin cewar hakan kamar wata buƙata ce za su biya wa kansu ta wannan hanya, to ina tabbatar maka da cewa irin wayannan mutanen tunanin da suke yi ba tunani ne na hankali ba. Domin a kowane lokaci nakan nusar da mutane cewar idan wayanda suke yin wayannan abubuwan suna yi ne don siyasa ko kuma don wata buƙata da wasu suke sa su su yi don su cimma nasararsu. A Najeriya ta kowa da kowa ce, duk wanda yake cikinta tashi ce. Ba a ware Najeriya aka ce ta ɗan arewa ce ko ta ɗan kudu ba a kowane mataki. Daga kowane ɓangare kake a Najeriya, ƙasar ka ce. So dole ka so ka ba da kai kishi wajen ganin cewar an bunƙasa ƙasar, wajen ganin cewar an samu zaman lafiya da kuma bunƙasar tattalin arziki. Domin shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zaɓarsa aka yi a matsayin shugaban ƙasa, kuma zaɓen nan yana da wa'adi. Wa'adi ne wanda yake ko yana so ko baya so, idan ya shekara 8 dole zai tafi. So amma wani irin ƙalubale mu muke haifarwa kanmu bayan ya tafi, cewar yaya za a yi controlling ɗin wayannan matsalolin da mu muka haifar da kanmu? Domin abin da za a duba shine duk wanda ya yi rayuwa a matsayinsa na ɗan adam, ko mace ko namiji, yana da guri ya ga cewar ya yi aure, ya haifi yara, wanda kuma yaran yana da buƙatar su ma su yi rayuwa ingantacciya, ko da wacce ta fita shi ce. So idan aka yi amfani da irin wayannan hanyoyin aka lalata ƙasar, baka san wani irin tasowa 'ya'yanka za su kai kuma a gaba ba. Saboda haka ni abin da nake gani a taƙaice, kusan ina so in nuna cewar shi kishin ƙasa shine ginshiƙin duk wata al'umma. Domin idan babu wannan kishin ƙasar, ana yi ne don wani ne yake shugaba, to lallai shi a sani cewar fa zai gama wannan shugabancin, kuma ba a san wace irin matsala za a fuskanta idan ya tafi ba.
A ita wato wannan hari da aka kai baya da mutane suka riga suka sakankance cewa jihar Borno kamar an riga an gama da waɗannan 'yan ƙungiya ta Boko Haram, sai aka ga kuma sun sake dawowa. Amma yanzu kawo yanzu a wannan ziyarar, duk da wasu na ganin cewa hari ne da aka kai don a razana shugaban Muhammadu Buhari kada ma ya kai ziyarar, to amma duk da haka sai da ya je. Yanzu kana ganin cewa wannan aikace-aikace da shi gwamna Zulum ya yi da ziyarar da shugaban kasa ya kai da irin ayyukan da aka aiwatar a ƙasa, kamar wannan birnin ya kama hanyar mai da tagomashin da yake da shi a da da ake ganin baya ga jiha birnin Kano shine birni na biyu mafi girma a arewa?
To ai in ka fahimci bayanan da na yi, bayanai ne wanda suke suna da buƙatar manazarta su zauna su fahimci bayanin da na yi. Na farko, wannan ziyara da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai, ziyara ce kusan wacce ne bayani ta farin ciki ga su al'umma Maiduguri, domin sun daɗe suna so su ga cewar sun kasance, ko da ba su koma yadda suke da 100% ba, su koma kamar kashi 80 a cikin 100. Kuma shi zuwan wannan gwamna, lallai duniya ta sani cewar ya iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewar an dawo da martabar jihar, wanda kuma alhamdulillah ba ma mu da muke zaune a cikin wannan studio ba, duniya ta gani kuma ta tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari wajen ganin cewar an dawo da martabar jihar. Wanda kuma kamar yadda na bayani a baya, a zan sake faɗa, shi mai girma gwamna shi ya nemi taimako a gurin shugaban ƙasa. So idan babu kishi na jihar, ba zai nema ba, ɗaya kenan. Idan babu kishin al'ummar jihar, ba zai nema ba. Shi kuma shugaban ƙasa idan ba shi da kishin ƙasar, da har gwamnan da zai nema a yi masa da ba zai yi ba. Kuma aka zo aka yi, aka fitar da ranar da za a zo domin a ƙaddamar da wannan ayyuka, a zo a ci gaba da ayyukan da aka saba, ma'ana ma'amaloli na kasuwanci da aka saba na da. So sai abin sai ya zo ya zama, ni a fahimta ta, siyasa ce.
Domin abin da ya sa na ce siyasa ce shine ai kashi a cikin kashi 100, kashi 85 ko kashi 80, bari bar shi haka, na matsalolin da jihar Borno take fuskanta na insecurity an sha kansu.
Sosai kuwa.
Wanda duk masu saurare da mu kanmu mun tabbatar da cewar jihar Borno tana da karanci wajen matsalolin insecurity kamar yadda aka san
Samu sauƙi.
Rashin tsaro haka.
su a da, wanda kusan abubuwan sun dawo ɓangaren arewa maso yamma da sauransu. So shi sa zuwansa wasu sukan iya ɓata gari akan iya amfani da su wanda za su iya yin wani abu wanda zai iya jawo hankalin duniya.
A ce ashe ma tsaron da ake cewa ya yaƙe ta an gama da ita, ashe ma ba gaskiya.
So Wannan kusan shi ne kamar abin da nake so a fahimta. Siyasa ce.
Haka ne, na gane.
So shi sa na ɗauko abin da daga ƙasa cewar shi kishin ƙasa shi ne yake wanzar da duk wani abu na ci gaba a duniya.
Haka ne. To kamar yanzu akwai magana da za a kai yawan hare-hare kamar a nan babban birnin tarayya Abuja a bukukuwan da za a yi yanzu na Kirsimeti, wanda kusan duka jaridun da muka tashi da su sun wallafa cewar hakan. To shi ma ya kake ganin wannan? Shi ma siyasar ce ko shi kuma wani salon ne na daban?
To kuma 'yan jarida ai kun san wannan siyasa ne.
Muna son mu sani yanzu.
Saboda To ai abin shi sa nake wata idan lokuta suka zo irin na siyasa haka na kakar zaɓe take kusantowa, akan samun ƙalubale kala-kala, wanda kuma wasu ɓangarorin akan yi amfani da su a matsayin siyasa, wasu ɓangarorin kuma akan yi amfani da su wajen ƙarancin matsawar su jajircewar su jami'an tsaro wajen ganin cewar a kawo wannan matsalar ko ƙarshen dai wannan fitina. Saboda amma abin da yasa nake ce miki siyasa ne, ai wata abin da ya faru jiya a Maiduguri, wayanda suka yi suna ganin kamar sun yi subsidy, ma'ana sun yi nasara, shi sa har suke ganin cewar bari su kawo su dan firgita Najeriya cewar za su kawo hare-hare a babban birnin tarayya. So ina ganin wannan
To zai iya yiwuwa kenan da na jiyan da wannan da ake sanarwa yana da nasaba ko yaya? Shi kamar wancan kaga ana ganin kamar ƙungiyar Boko Haram ne.
To shi sa nake so ki fahimci magana, watan shi idan lokacin kakar zaɓe ta gabato, akan samun ɓata gari wayanda ba su da kishin ƙasa su dinga yin wasu abubuwa wayanda ba su kamata ba, wanda za ka ga cewar kusan abubuwan da suke yi din ba abu ne wanda hankali ma zai ɗauka ba. So misali idan ka ce za ka kawo hari a cikin babban birnin tarayya Abuja, ai baka da buƙatar ka faɗa idan abin da kake faɗa gaskiya ne, tunda wanda suka yi na jiya na Maiduguri ai ba faɗa suka yi ba. So da haka tun anan ma za ki fahimci abin da yake na gaskiya ko kuma abin da yake na ƙarya ne. So da haka ni abin da zan ce shine su jami'an tsaro, ko da mutum zai yi magana ba gaskiya ba ce, so but ya kamata a binciki source na abin, ma'ana a binciki inda abin ya fito, sannan su kuma su ƙara tashi tsaye su ga cewar sun kawo hanyoyin da ƙasar za ta zauna lafiya, don kuma irin ƙoƙarin da suke yi. Saboda haka ina jawo hankalinsu, tunda har wayansu suna ganin suna da wani ƙarfi da za su iya fitowa su dinga faɗa irin wayannan bayanai. So wannan aiki ne na jami'an tsaro don su bi su ga cewar an kawo ƙarshen irin wannan ma'ana firgici ko kuma bugun ƙirji ake cewa na karya ga wa'insu suke ganin sun yi za su iya tsoratar da al'umma.
To honorable, mu koma ɓangaren siyasa. Wannan ikirari ko fitowa ko nuna goyon baya da tsohon shugaban mulkin soja General Ibrahim Babangida ya yi ga mataimakin shugaba Buhari, wato Farfesa Yemi Osinbajo, cewa ya goyi bayan takarar da zai yi na shugabancin ƙasa. Shin wannan a ganin ka wannan mara baya din bata yi wuri ba kuwa, ko dai ta zo a kan kari? Sa'an nan wani tasiri ita takarar shi mataimakin shugaban ƙasan kake ganin take da ita a cikin tafiyar jam'iyyar APC a yanzu?
To wannan fage na ne ka zo wanda kuma yana da rikitarwa, don abin da ya sa idan ka dubi yanayin da ake tafiya yanzu na siyasar mu, Kusan kowane ɓangare yana ƙoƙarin, ma'ana ɓangaren PDP da ɓangaren APC, yana ƙoƙarin ganin cewar ya yi fitar da ma'ana alƙaluman wayanda za su yi musu takarkaru kafin ma lokacin.
Eh.
To amma wannan harsashe ne, wanda kuma shi harsashe ba ka rasa kowane ɗan adam ya harsashen abin da yake ganin zai iya kai masa mafita.
Eh. Mm. Eh, haka ne.
Kuma shi da ya goyi bayansa ai bai yi laifi ba, saboda ɗan Najeriya ne, kuma shi ɗan Najeriya yana da damar da zai iya fito ya bayyana ra'ayinsa na wanda zai iya fitarwa akan buƙatarsa.
Mm. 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 Mm.
Misali shine, ni ɗan APC ne kuma ina jam'iyyar APC, saboda haka duk wanda zai fito daga kowane ɓangare a matakin shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa daga kowane ɓangare, ni ai a buƙata ta jam'iyyar APC ta ci wannan zaɓe, ba wanda zai fito ba ne shine matsalata. Domin na san cewa duk wanda jam'iyyar APC za ta fitar da shi mutum ne wanda za ta duba ta ga jajirtacce ne kuma wanda zai iya yin aikin da 'yan Najeriya za su amfana ne.
Ya cancanta.
So da haka ba zan hana shi tsohon shugaban ƙasar mulkin soja Janar Muhammadu Buhari, sorry,
Mm. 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 Eh.
Ibrahim.
Babangida, ya yi bayani kan irin goyon baya da yake gani wanda ya ga ya dace ya bawa ba.
Eh. Mm. Mm.
Amma zan ji daɗi saboda ya ga cewar still dai wayanda suke cikin jam'iyyar mai ta APC su ne suke da ma'ana ƙwarewa ko wajen ganin jajircewa sun ƙara ci gaba da ƙasar gaba.
Mm. Mm.
So wannan wani abu ne wanda zan ce ya yi mana abin da za mu ce mun ji daɗi kuma mun gode da ya tabbatar da cewa still jam'iyyar APC tana da mutanen da za ta yi tsayawa takara domin su ƙara ci da ƙasar gaba.
Mm. Haka ne. Haka ne. To a jikin wannan labari na siyasa ɗin har ila yau, musamman daga jihar Kano kake. A ziyarar da Gwamna Ganduje ya kai wa tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ta jawo maganganu da yawa da ake ganin cewa sun sulhunta. To sai gashi kwatsam a jiya kuma sai gashi shi ma tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ko Sanata Ibrahim Shekarau ya sake ziyartar shi Kwankwaso ɗin na ziyarar ta'aziyya kamar dai wacce Ganduje ya kai masa. Ya kake ganin wannan dambarwa da ake ganin cewa kamar zawarci ne duka mutane biyun suke yi?
Kuma idan ka duba za ka ga shi kamar Malam Ibrahim Shekarau akwai aure da zai yi na yaransa a yau Juma'a, wanda har ya naɗa shi Kwankwaso wakilcin waliyi shine zai zama waliyin yayansa a wurin auren.
Mm. To karɓan ba da waliyin ba da ‘ya'ya.
To
To, ni abin da na fahimta a nan shine dukanmu 'yan gida ɗaya ne, ma'ana family ɗaya ne.
Mm.
Domin dukanmu 'yan jihar Kano ne, kuma shi dama idan aka samu matsala a family wani abu ne wanda yake yana da ɗan lokaci.
Mm.
Wani lokacin rashin fahimta ne yake kawo wannan matsalar, wani lokacin kuma son zuciya ne ke kawo ta.
Eh. Mm. Mm.
So idan ka dubi zuwa wajen gaisuwa, ai babu ko addinin mu bai halatta don kana da matsala da mutum ku yi gaba ba, ko kuma idan abin alkhairi ya zo masa ka yi masa murna, idan abin baƙin ciki ya
Mm.
Ka masa jaje.
same shi ka yi masa jaje.
Mm.
Ba wai yana nufin a'a kun warware matsalar ku ba ne. Wannan addinin mu ne ba mu dama ya kuma umarce mu cewar mu sada zumunci, mu isar da gaisuwar mutuwa ga wanda aka yi masa rashi, mu isar da saƙon farin ciki ga wanda abin farin ciki ya same shi.
Mm. Haka ne sosai.
So ina ganin idan ni na dubi wannan ta fuska da nake gani, ba abu ne da yake nuna kamar zawarci ba.
Mm.
So amma ko
Mm. Ba shi da alaƙa da siyasa.
Eh to ai
yana da alaƙa da siyasa, wannan wani abu ne wanda ni a yanzu ba zan iya cewa komai ba. Lokaci ne shi zai tabbatar da cewar wannan zuwan da suka yi na
da hakan.
Eh.
gaisuwar mutuwa a'a yana da alaƙa da siyasa ko ba shi da alaƙa da siyasa.
Eh.
Eh to ai ka san abin da yasa ya jawo hankali kuma yake ja cece ku can kasantuwar cewa da tuntuni akwai abubuwa na jajen da dama da ba a yi jajen ba da na murnar, sai yanzu da ake ganin cewa zaɓe ya karatu, kamar dukansu biyun kowanne yana neman Madafa ne. Shin to ko suna ganin ma shi Sanata Kwankwason ya dan fi su iya siyasan ne, ko ya abin yake ne?
To kowa yana da buƙatar kowa. Yana gama bayani, tun da yan uwa ne, ai baka yi saka ce dan uwanka bai da amfani a gurinka ba. So idan aka ce idan kowa yana da buƙatar kowa, tun da magana ake ta cikin gida, dukan nan kowa abin da yake da buƙata yi dan al'umma jihar.
Duk da akwai bambancin jam'iyya a tsakaninsu.
Eh to ai ita jam'iyya wani abu ne wanda yake kamar ma'ana wata madogara da idan ka ga ka tayi maka ka tsaya a ciki ka tsaya. Tunda duk bayan da za a yi ka tsaya ba ka samu abin da za ka taka ka tsaya a kai ba. To ita jam'iyya kamar mataki ce, kuma duk wani mataki da kake nema na shugabanci a ƙasar nan sai ka tsaya akan wannan matakin. So shi mataki baya bambance manufa. Manufa kamar wajen in ka hau ka samu me za ka yi, taimaka al'umma za ka yi. So kusan kowa abin da yake nema yana yi ne don al'umma. Saboda haka in dan al'ummar ake yi, ni a wurina ba laifi ba ne duka su uku ma a ce sun haɗe waje ɗaya, tunda ana yi don al'umma ne. Ni a wurina ke, saboda duk al'umma ake yi wa. Al'umma kuma ita tana da buƙatar mutane su haɗe kansu, don ba a ci gaba idan al'umma a rarrabe take. Amma idan aka ce duka a haɗe take, so za a samu ci gaba, domin kowane ɓangare yana da gudunmuwar da zai bayar wajen ganin cewar an ciyar da al'ummar gaba. Saboda haka ba arziki baya zuwa gurin da kai yake a rarrabe. So ni a wurina ba laifi ba ne. Ni ma zan so a ce su ukun ma ba wai wani ɓangare ba, duka su haɗa waje ɗaya. Ba maganar maja ba ne, ai magana muke yi ta family. Ai idan gida ya watse za ki ga ba a samun control ai, saboda kowa yana ganin a wannan babba ne, a wannan ƙarami ne, ai bara a danna wancan, bara a yi wancan kaza. Su bara amma aka so aka haɗe su manyan suka haɗe, za ki ga su ƙananan sun samu abin da ya kamata na dattaku da kuma ci gaba a kansu.
To Allah ya sa mu dace.
Haka ne. To ban sani ba za mu iya ƙara labari ɗaya koko?
Da ɗan lokaci za mu.
Da ɗan lokaci ko? Akwai wani labari nan a gurguje wanda ake nuna cewa gano man fetur da aka yi a arewacin Najeriya, a jaridar Nation kenan, zai iya wato daidaita rigingimun da ake yi tsakanin kudu da arewa, cewa koyaushe ana wasu na kallon arewa a matsayin cima zaune da ba su da abin nan madogarar da suke ba wa ƙasa guduma wajen tattalin arziki. So wannan zai iya daidaita siyasar ƙasa. Ya ka kalli wannan labari?
To ni yayin da na fahimci labarin, yana da wahala ka ce 'yan arewa ko matasan arewa ce ba zuwa ba, saboda ni ɗan jihar Kano ne, kuma duk wanda yake a arewa ko a kudu ya san jihar Kano yadda take wajen zai wahala ka ga cewar an samu mutane suna zaman banza ba su da abin yi, ko da kana makaranta da sauransu. Kusan hakan ma shi sa arewa za ka ga cewa jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihar da tafi kowace zama lafiya, saboda kowa in ya zama yana da abin yi, in ya tashi da safe zai je kasuwa, ko fiye wata zai siyar, ko shusha yana yake yi, ko yankan farce, ko ma dai ne yake, in ya tashi yana da abin yi, yana tashi da safe abin da zai fara tunanin bari ya tafi wajen neman abinci. Saboda haka idan na duba wannan ɓangaren na da na taso a jihar Kano ko nake dan jihar Kano, so yana da bambanci, ra'ayinmu ba zai zo ɗaya da yadda suke cewa yan arewa ce masu zaune ne, saboda ni iya rayuwa ta banga wani abu da yan arewa suke yi a zaune kawai sai dai a ba su su ci ba. So wannan bayani ne wanda su suka ga cewar ina suka samo shi da sauransu. Amma ni as far as my concern, a matsayina dan arewa, babu wata hanya da za a ce dan arewa ba shi da amfani ga ƙasa ko ba shi da amfani wajen ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, domin kowanne ɓangare suna da irin yanayin yadda suke neman abinci a jihohinsu da kuma yadda suke gudanar da mu'amalar su ta yau da kullum wajen ganin cewar an bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. So gaskiya bana tare
Kamar musamman irin su Aliko Dangote
To ai ba ma sai na je ba, saboda ai idan na faɗa sai a ce ko saboda ni ɗan Kano ɗin ne shi sa na lissafo 'yan su wayanda suke da arziki a ƙasar kuma 'yan jihar ne. So ba na so in je wannan ɓangaren saboda arziki na Allah ne, Allah yakan iya ba da arziki a kowane ɓangare. So amma abin da nake so da mu saurare su fahimta cewar wanda ya alakanta cewar 'yan arewa ce ma zaune ne, to ina ga ma bai ma fahimci arewa ba ƙwarai da gaske.
To ina ga lokaci ya harare mu ko Fatima?
Ya kamata
kamar za mu dakata a nan kuma mu shiga wannan. To ina gani.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda waɗanda suke gida za su shigo cikin shirin kamar ana yi tare da su. Amma kuɗan dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawa. Kuma kamar yadda sanarwa ta gabata, yanzu lokaci ne da za mu buɗe layukan waya domin ku da kuke gida kuke kallon mu ko a ofisoshi ku shigo cikin shirin kai tsaye domin ku ba da gudumawar ku. Kun ji dai irin tattaunawa da muka yi tare da bakonmu Honorable Bashir Muhammad, wanda ya tattauna kuma ya yi sharhi, ya yi mana ƙarin haske akan waɗansu daga cikin labaran da muka ɗauka a wannan safiya. Za ku iya shigowa cikin shirin domin a gudumawar ku, muna dako. Fatima, kamar yanayi to ga
To ai ka san kana sakin layi ba za su bari ka ɗora wani abu ba.
to ga wani kira na farko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, muna jin ka. Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana, hello?
Muna jin ka, muna jin ka.
Kuna magana da Injiniya Muhammad.
To daga ina?
Daga nan Lugbe, Abuja.
To madalla Injiniya Muhammad, barka da shigowa. Me gudumawarka a cikin sharhin da bako yayi?
Eh to, gudunmawa na nan shine labarin da aka kawo na wannan mataimakin shugaban kasa da shi a Janar Badamasi Babangida ya faɗa. Gaskiya har ga Allah wannan abu ya ɗauko hankali na sosai. Da yawaita sauraron ku ne, to amma yau da ce dai bari na kiran nan yau saboda wannan zance ya mun daɗi sosai.
To.
Eh, tana da hali idan aka ba shi wasu banzan dama, ina ganin kamar yana da ƙarfi da zai iya penetrating arewa a can kudu. A maimakon shi jagaban da yake ganin kamar zai iya ɗaukar wannan mataki, shi Tinubu kenan. Allah ya samu dace.
To muna godiya, muna godiya ƙwarai da wannan ra'ayi. To kaji Honorable, duk da dai ɗazu ka yi shimfiɗa cewa kowa yana da ra'ayinsa, to ga wani kiran, bari mu ƙara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To ta katse.
To ta katse. Kamar yadda ka faɗa ne da farko cewa kowa yana da ra'ayinsa, to shi kuma kaji ta inda ya sake
Ya san kowa da inda zai kalli abu kamar yadda na faɗa.
Eh, haka ne. To ga wani kiran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan kamar ba su Shiryawa kiran ba, ina ganin kamar wani guri ne aka kira daban. Eh, kana magana kan na.
Ka san kamar yadda kusan nake ne bayani a baya, kusan ɓangaren da mu ɓangaren arewa, northwest, in ka Maso yamma, mun samu shugaban kasa kusan guda biyu wanda daga ɓangaren arewa maso yamma suke.
Arewa maso yamma. Fito, haka ne.
Akwai tsohon shi shugaban kasa marigayi Yar'adua.
Umaru Haka.
Wanda shi Jonathan daga ɓangaren su ya karasa shekara 6 ya gama, kuma shi shugaban kasa Muhammadu Buhari yanzu yake ƙoƙarin kammala shekara 8. So kaga wannan wani abu ne wanda yake kamar yadda aka yi Najeriya, kowa yana da damar da zai iya fitowa ya nemi takara, wanda kusan wasu ɓangarorin suke ganin cewar ya kamata a bawa ɓangaren kudu su fito da ɗan takara, wanda kuma a wurin mu ba laifi ba ne, saboda kowa ɗan Najeriya ne, domin duk wanda zai zo Najeriya zai wa aiki.
Haka ne. To bari wani rabu mu ƙara wasu kira. Wa alaikum salam.
Sunana Aminu.
To Malam Aminu, daga ina?
Daga Zamfara, Gusau.
To Malam Aminu, barka da shigowa, ya Zamfara?
Ni gaskiya ra'ayina ne ya kamata mulkin ƙasar nan, in dai ana son a zauna lafiya, mu ma 'yan kudancin na adalci, a samu mutum na ƙwarai wanda yake da abokani masani.
To.
Kusan shi ma dai abin da kake
Shi ma ya doshi wancan ɓangare, yana so tun da arewa ta taɓa.
ta ɗan Karɓa.
Eh, to kuma
So kamar dai yadda nake bayani, kusan mu dama jam'iyyar mu ta APC tana da wannan ƙudurin ganin cewar Ganin cewar an bawa su ɓangaren kudu shugabancin ƙasa, kuma kamar yadda alamomi suke nunawa, ɓangaren kudu za su fito takara.
Ga wani kiran nan.
Kusan harsashe muke, ba mun ce abin da zai So kaga ya kamata a duba wane ne za a kawo wanda zai amfanar da Najeriya, kuma zai zama babu kabilanci, babu bangaranci dai wanda yake zai iya kawo mana cikas a Najeriya, saboda magana muke duka ta Najeriya.
zai faru kenan ba.
Ni a ɓangaren shugabanci ina ganin kowane ne ya samu shugabancin Najeriya, ni zan bi shi, saboda ni abin da na sani ne dan Najeriya ne shi ma.
Ga wani kira nan, bari mu ji. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke kan layi?
Aisha ce daga Yola.
Aisha daga Yola, barka da shigowa. Muna jinki. Yawa Aisha, mai gudumawarki a cikin shirin? To.
Kusan bayanin dai kowa na san ba zai wuce haka ba, amma kamar yadda nake magana, idan ka dubi Najeriya tana da yarurruka kala-kala, kuma kusan wasu ɓangarorin sun yi dominating din wasu yarurrukan, amma wasu yarurrukan su.
wasu sun danne
Amma dai duka idan ka duba abin, abu ne wanda yake bai wuce a ce ana yi akan ƙasa ba guda ɗaya ba, wacce ita ce Najeriya.
Haka ne. To ina ga babu laifi mu daga wannan kiran. Assalamu alaikum. To yau Fatima,
Ya kamata dai in sun kira, Umar, a dinga rage karan akwatin talabijin, shine za mu fahimta kuma mu saurari me
Allah. Duk wanda ya kira, kamar da yadda ka'idan kira take, sai a rage karan akwatin talabijin saboda a ji mu da kyau. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ka rage karan akwatin talabijin ɗinka sai mu ji ka da kyau.
Alaikum salam.
To da wa muke tare? Da wa muke tare? Yawwa, to da wa muke tare?
Suna na Yakubu Isiya, ina kira daga Gumel, jihar Jigawa.
To madalla, ya Gumel?
Suna na Yakubu Isiya daga Gumel, jihar Jigawa.
Eh, muka ce barka da shigowa cikin shirin.
Yawa, to barka dai.
Yawa.
Lafiya kalau.
To madalla, yawa, alhamdulillah. Me gudumawarka a cikin shirin?
Wato gudunmuwa ta a cikin shirin nan, akwai magana kan dabban bako yayi.
Muna jin ka.
Yana nuna cewa a ɗauki.
Mulkin ƙasar nan a kai kudanci.
Eh, ka rage har yanzu karar talabijin din yana ka rage, sai ka ji mu da kai, in muka kare sai ka sake kara.
To, na rage.
Yawwa, to muna jin ka.
Yawwa, saboda haka idan ya ɗauki tsari idan demokaradiyya, babu wani tsari da ya ce a ɗauki mulki a kai wani ɓangare da gaske.
To ai kamar ba haka ya ce ba.
A tsari na demokaradiyya, masu rinjaye ko wanda suke da yawa ko wanda yake da majority ya kamata a zaɓa.
To muna jin ka.
Kirki wanda zai riƙe ƙasa da amana ya mata aikin da ya dace, kuma da wani ɓangare ke, kuma ko daga Daura zai ƙara dawowa yau.
To kai baka ga wata matsala ba? Eh, na ce ko daga Daura zai sake dawowa.
Kwarai kwa, saboda idan ka ɗauki tsari irin na Amerika da kusa muke kwaikwayon demokaradiyya tasu. A ina ganin an yi shugabannin ƙasa 39 a Amerika, amma tara bakwai ne suka fito daga wani ɓangaren kudancin Amerika. Saboda ba su da yawa.
To.
Kuma bakwai a cikin bakwan ma guda huɗu ƙaura suka yi daga arewa su koma kudu.
To.
Suna kai tsari ne ya ce wai dole ne an fitar da ɗan takara daga kudu ko wani abu makamancin haka, ni na ganin ba demokradiyya ba ce wannan. A bar kowa ya fito a yi firamare, wanda ya ci a zaɓe shi kawai in ya cancanta.
To za mu je, muna godiya ƙwarai da gaske daga wannan gudunmawa taka. Honorable, kamar ina jin bai fahimci maganar ka ba, ko akwai ƙarin bayanin da za ka yi ko da abu ya demokaradiyya ba ta.
Ka san idan kana bayani, abin da ya fi dacewa mutum ya tsaya ya fahimci me kake magana kai, ba yanke hukunci ba. Saboda ni abin da na yi kusan bayani a nan shine cewa ne ni abin da na ɗauka, dukanmu 'yan Najeriya ne, kuma ko daga wani ɓangare kake, kana da manufar da za ka ga za ka kawo wa 'yan Najeriya ne ci gaba. So abin da yake wahalar da mu a Najeriya bangaranci ne. Kowa sai ga cewar in ba nashi ba kamar an ware shi a gefe, kuma irin wannan abin yana kawo ci baya ga ƙasa, domin dukan mu Allah halicce mu a Najeriya, kuma manufan mu ɗaya wajen gudanar da tattalin arzikin ƙasa da kare rayukan al'umma da sauransu. So ina ganin idan demokuraɗiyya ake yi, ai za ka ba wa kowa dama ne ya fito ya nema wanda Allah ya bawa a matsayinka na ɗan ƙasa, ka bi shi domin a ga yadda za a ciyar da ƙasa gaba.
Haka ne. To ina ga wannan bayanin kamar bai shige duhu ba, amma assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke kan layi? Assalamu alaikum. To ina ga kamar wacce kiran ta katse.
Alaikum salam.
To da wa muke tare kuma daga ina? To amma akwai wata kalma da ya faɗa cewa ko da shugaban ƙasar nan daga Daura zai sake dawowa.
Ito ai wannan ra'ayi ne kowa, amma ni ina ganin cewar ba ni da wani gani wajen kowa ya iya fitowa in ya samu a shi.
Haka ne.
Ka fahimci magana. Saboda haka magana ake ta demokuraɗiyya. Ita kuma demokuraɗiyya ba ta mentioning, ba ta nuna sunan wani ko wani ɓangare ba. A cewa ta a fito a haɗa kai a ga yadda za a ciyar da al'umma gaba. Wanda yana ga in ba fahimta ba ne shine demokuraɗiyya. Saboda haka demokuraɗiyyar nan kuma tana magana akan kowa ne, ba ta magana akan addinin ka, ba ta magana akan kabilar ka, ba ta magana akan ɓangaren da kake. Tana magana ne wajen haɗe kai, ma'ana unity. Haɗe wannan kuma ko daga wani ɓangare kake, shi shugaba daga inda mai adalci ne kuma zai adalci ko daga ina yake, ya kamata al'umma su bi shi.
Wa alaikum salam. A'a, to mata dai sun kasa shigowa cikin shirin a yau, Fatima.
Saboda haka kamar yadda nake bayani, Alan Umar, dole mu cire bangaranci a cikin zukatunmu domin ci gaban ƙasanmu. Dole mu cire tunanin cewa dole sai namu za mu samu ci gaba, a'a, ko kuma dole sai nasu za mu samu ci gaba. Abinda za mu duba Najeriya din.
Sannan wa kuma ya cancanta.
Da shi ne abin na farko wanda zai zo ya amfanar da ƙasa, kowa ya ji daɗin demokuraɗiyya da ake kira demokuraɗiyya.
Haka ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To.
Domin demokuraɗiyya ba ra'ayi ba ce, ai ba ra'ayi ne na mutum ba, ra'ayi ne na al'umma. So dole a yi ƙoƙari a ga an yi amfani da
lambobin da suna. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So yau muna samun tangarɗan layi sosai, ban san ko bari mu. Hello, wa alaikum salam.
Sunana Aminu Sani daga Gusau Zamfara, na sake dawowa.
To Malam Aminu, barka dawowa.
To ɗazu yana cikin bayani kuɗi na suka kare. Ra'ayi na nan ne shine ba dole ba ne sai ɗan arewa, duk wanda ke da ra'ayi na nan muna buƙatar mutum kamar yadda IBB ya ce, mutum mai ƙananan shekaru wanda shekara bai wuce shekara 60 ba. Masani tattalin arziki wanda yake da abokani lungu da saƙo na ƙasar nan. Kowane zon na ƙasar nan ya zama to ya san matsalar ko'ina. Ba ɗauko mutum mai shekaru da yawa ba ya zo ya kasa mulkin, bai da ƙarfin riƙe ƙasar nan, ana kashe mutane baya magana, ba su concentrating game da ake yi. Wannan bai dace ba. Muna son
Kana ganin shi Osinbajo ya san kowane lungu da sako na arewa da kudu?
A Osinbajo mutum ne wanda mutanen nan masu irin riko da addini ɗin nan sosai, bai dace su mulki mutane ba, suna da matsala sosai. Ya cika nuna son abun nan, son ra'ayin addini sosai, suna da problem sosai.
A to ta yaya nuna ra'ayin addini ya zama matsala?
A na san shi, ina kallon program na shi, gane ko lokacin da yake commission na TraderMoni yana commission abubuwa kudu kudu sosai cikin kabilun, amma bai yi a arewa ba.
To muna godiya da wannan ra'ayi naka da wannan gudunmawa da ka bayar, Malam Aminu. Muna godiya ƙwarai da gaske. To ka ji, ban san ko akwai abin da zaka kara.
To ai kusan duk da bayanan da zan yana yi, magana muke ta demokuraɗiyya. Ita kuma demokuraɗiyya, fahimta ta shine ba ta yiwa sai da kishin ƙasa. Shi kuma kishin ƙasa baya tare da ɓangaranci ko ƙabilanci ko addini. Magana ake ta al'ummar da take cikin wannan ƙasar. Saboda haka duk wanda yake da kishin ƙasa, yake da cancanta, daga kowane ɓangare yake, demokuraɗiyya ta ba shi dama ya fito ya nemi takara. Idan ya samu, mu kuma a matsayin mu na 'yan ƙasa mu bi shi da addu'a, mu mishi kyakkyawan zato domin ganin an gudanar da abin da ƙasa za ta
To bari mu sake ƙara wani kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke tare kuma daga ina? Da wa muke tare?
Daga Adama kuke tare da sunana Isa Muhammad Mangari.
To Malam Isa, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu da yau, ya kuke a ayyuka?
To alhamdulillah, lafiya kalau.
Madalla.
Muna jin ka.
To ni dai ra'ayina shine a nan batun magana bangaranci ko kuma a ce kai da ka fito daga yanki kaza ko yanki kaza, ni a gani na gaskiya wannan tafiyan ba za ta yi kyau ba. Kawai a ɗaliba 'yan Najeriya su dubi wanda ya cancanta, wadda kuma ya zamanto zai riƙe Najeriya tsakani da Allah. Babu kuma batun maganan cewa shekarunka ya kai kaza ko ya kai kaza. Mu dai muna neman mutumin da zai riƙe Najeriya tsakani da Allah. Wannan masifu da ake ciki, Allah ya tsere mana da shi.
Amin, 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 amin.
Madalla, na
Amin. To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ra'ayi. To kusan duka dai shi ma ra'ayin naka yake magana a kanta, babu maganar bangaranci.
Wato Malam Umar, shi sa na so a ce mai girma shugaban Muhammadu Buhari
Bari mu kara kira guda ɗaya ko biyu.
Na mutanen gari, kowa ya zaɓi wanda yake so.
To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Abubakar Muhammad, na kiran ku ne daga Yola.
To Malam Abubakar, barka da shigowa.
Wato ina so a yi la'akari da tsarin da jam'iyyun da muke da shi yanzu wurin su ma contribution da suke wurin nuna bangaranci a asalin harkar zaɓe. Misali, tunda demokradiyya ne, ai abin da Ne a bar kowane, a bar mutane da kowa wanda ya ga dama ya fito ya nemi zaɓe da kuma wanda suka ga dama su zaɓe shi. To amma a yayin da aka ce ɗan takara daga fati kaza dole ya fito daga kudu, ko dole ya fito daga arewa, ko dole ya fito daga gabas, kaga su ma asalin jam'iyyun suna da wani abu da suka kawo suka shirya wurin nuna bangaranci a asalin abin nan harkar.
So abinda suke cewa ba bangaranci ba ne, wato daidaito ne don kowane ɓangare na ƙasa ya samu wakilci cewa.
To ai in ka dubi principles ɗin democracy, demokradiyya, ai bai kawo wannan ba. Abu shi ne cancanta kawai ake magana. Babu ɓangaren da za a nemi mutum a ƙasan a Najeriya misali inda ba za a samu wanda ya cancanta ba. Ko da ina ne. To sai a barwa mutane kuma zaɓi. Bai kamata a zaɓi mutum don ana son shi ko don ba a son shi ba, amma ya kamata a zaɓi mutum ne domin kimar shi da sanin madafan abun da kuma ganin cewa lallai ya cancanta zai iya. To idan aka ce an cire jam'iyya misali sun ɗauki mutum daga kudu, a sun ɗauki mutum daga arewa, sun ɗauki, ai kaga na ɗaya an riga an daƙile opportunities na wasu wanda kila da more competent, better than wanda jam'iyya za su ajiye mutum.
Haka ne.
So gaskiya su ma jam'iyyun kansu ba su da abin da ake cewa internal democracy, wato demokradiyya da cikin na cikin gida ko na cikin party ɗinsu. So daga nan an ɗaura, an sa, an yi shimfiɗa akan asalin nuna bambanci ko kawo bambanci a harkar demokradiyya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa. Honorable, kafin mu daga wannan layi, ka fara wata magana kuma sai ya zama faɗuwa ta zo daidai da zama. Shi wannan mai kira daga Adamawa yana nuna cewa ku 'yan jam'iyya ne farko kuka fara karya wata ka'ida ta cewa yanzu mun yi mulki a nan, za a kai mulki can. Sannan ɗazu kana magana akan wannan dokar da ake ta tirka-tirka
a kan sanya mata. Ai shi ne muka ga an ɗauko hanyar da za a gyara wannan matsalar. So amma kuma ta wata fuska ba mu san su kamar shi mai girma shugaban kasa mai ya lura da shi ba har ya ƙi sa hannu a wannan dokar wajen ganin cewar 'yan Najeriya, kamar yadda ake fitowa a yi babban zaɓe na wanda ita hukumar INEC take sa ido a kai, so sai ya zama cewar kuma ita jam'iyya ita ma an sa ido a kanta wajen ganin cewar kowa ya fito wanda yake da ra'ayi na kowace irin kujera, shi ma an bi wannan ka'idar wajen zaɓar da wanda ake ganin zai zama Kamar misali ƙato bayan ƙato ake cewa ko kuma tinke.
zaɓen fidda gwani. Ko
So ina ganin wannan hanya ce da aka ɗauko ƙwarai da gaske ta gyara demokuraɗiyya, domin an ba wa 'yan ƙasa dama su zaɓi wanda suka ga ya dace da kansu suka zaɓe shi. Idan an yi nasara, su za su ji daɗi cewar sun zaɓo wanda da kansu aka yi wannan aka ci nasarar nan. Idan aka san haka aka samu wanda ba a fata, Allah ya kiyaye, za su sake kuma tunanin da za su yi su gyara wajen ƙara ganin sun zaɓo wani gobe. So wannan ina ganin ita ce hanyar demokuraɗiyya ta gaskiya, wanda kuma ita gwamnati ko da akwai wani implication, ma'ana wasu matsaloli da hakan zai iya haifarwa, haƙƙinta ne ta zauna ta ga cewar ta kawo kuma hanyar da wannan matsalar ba za ta faru ba. Saboda haka kowane ɓangare dubawa ake yi. Ɗan ƙasa yana da ra'ayin haka, ita kuma gwamnati tana da ƙarfi da za ta iya yin kariya ga matsalar da za ta haifar da yin wannan abin. So amma sai abin ya zo ya zama bayan da ake tunaninsa ba, wanda duk da haka ita majalisa dattawa da kuma ta wakilai sun ce za su duba yiwuwar hakan, su ga ganin cewar an yi shi yadda 'yan ƙasa suke da buƙata. So wannan kamar mu yanzu muna jin kalamai da irin maganganu na mutane na ganin cewar In har majalisar ta yi musu haka, to gaskiya za su ji daɗi ƙwarai da gaske. Saboda kuma ni ina ganin cewar hakan shine hanya mafi sauƙi da ɗan ƙasa zai ji daɗi ya zaɓi wanda yake so, ba wai kawai wasu ne suka zauna a ɗaki suka tattauna cewar ga wani za su zaɓar ba don ya je ya kare musu manufofinsu da kuma bukatunsu. Saboda haka idan aka zo wannan magana ake ta ƙasa, ba magana ake ta tsirarin mutane su fitar da wanda su suke so ba. To lallai na san masu saurare suna ji na, kuma saƙo na san zai kai ga wa'insu wa'inda suke da gudunmuwa da za su iya bayarwa ganin cewar an ba wa 'yan Najeriya dama wajen ganin cewar sun fito sun zaɓi irin mutanen da suke so a kowane mataki. So wannan ita kuma gwamnati ita ya kamata ta zai ta zauna ta ga to idan hakan ya faru, wani hanyoyi su kuma za su bi a matsayin ta na gwamnati ta ga cewar an kawo hanyoyin da ba za a samu wannan matsala ba. Domin akwai hanyoyi da dama ita gwamnati ta fi mu sani inda tana so ta yi. Saboda haka muna ba ta shawara da kuma sauran manyanmu wayanda suke saman mu kuma suke shugabancin mu, da Allah muna a filin a gare su da kuma 'yan ƙasa. Na san 'yan ƙasa ma suna tare da wannan bayanin nawa, a duba wannan lamarin a yi shi.
Muna da sauran lokaci Akwai saura?
ya kamata.
Eh, za ka iya amsa.
To ina jin za mu iya ƙara ko kira ɗaya ko biyu. Wa alaikum salam.
Ya kwana.
Lafiya lau, ya gajiya?
Lafiya kalau.
Da wa muke tare?
Da Maimuna Muhammad ne daga Nasarawa.
Daga Nasarawa, to barka da malama Maimuna. Mai gudunmawanki a cikin shirin? Kina jin mu? Maimuna, kina jin mu? To ina jin ta katse, ina jin wayar Maimuna ta katse.
Sai ka amsa wani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare?
Ina tare da Yahaya Muhammad.
To daga ina?
Da Nasarawa no.
To daga Nasarawa, barka da shigowa.
Wannan gidan tasha mai albarka, Allah ya kara mata albarka.
Amin, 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 muna godiya.
Wannan program da ake ciki kuma yana faɗakar da mutane, yana kara haske ma mutane, musamman talakawa 'yan Najeriya.
Na'am, muna godiya sosai.
Program din.
Muna godiya ƙwarai.
Gwamnati dai tana nan tana jin shawarwari kala-kala akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan. Don a gaskiya talakawa suna jin jiki. Ana kuma haƙuri.
Haka ne.
Ya kamata su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka, kar hakurin talakawa ya tsare.
Haka ne.
Don hakurin talakawa ya tare, gaskiya fa gwamnatin nan fa ba za ta ji daɗi ba gaskiya.
To ba da da godiya da wannan gudumawa taka.
To mun gode.
Da fatan hukumomin za su
lafiya.
To Allah ya sa duka haƙurin ya ƙare. To dama haƙuri yana ƙarewa.
Sai dai a yi shi kaɗan.
Haka.
Haka ne.
Za ka iya ƙara.
Za mu iya ƙara kira ɗaya ko?
kira ɗaya?
To bari mu ɗaga. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
To da wa muke tare?
Kai tsaye suna na Awal Abbas a Faɗaɗa. Na kira wani da birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Wato Lokacin namu yana ya kawo jiki. Honorable, a cikin minti ɗaya wani sako zaka isar ga al'umma cikin minti ɗaya?
To, sako na kusan duka mun ji bayanan wanda suka kikkirawa. Sako na shine bai wuce a ce mu 'yan ƙasa, kamar yadda malamanmu da manyan malamanmu da manyan kiristocinmu na kowace wani ɓangare a ƙasa suka fito aka yi ta bayanan cewar a yi ta addu'a wajen ganin cewar ƙasar nan ta zauna lafiya, don ganin cewar tattalin arzikin ƙasarmu ya daɗa bunƙasa. So wannan ita ce shine saƙona na ɗaya. Na biyu kuma, kamar yadda na fara bayani cewa ɓangaren demokuraɗiyya, gwamnati ta cil tana da damar da za ta duba wannan ɓangaren wajen zaɓen Me yake da suna, ƙato bayan ƙato ko tinke, whatever. So ya kamata gwamnati ta duba wannan buƙata ce ta 'yan Najeriya, wanda kuma ina ganin idan sun yi haka, 'yan Najeriya za su yi matuƙar farin ciki da cewar an ba su ragamar zaɓen wanda suke so ya zama shugabansu a kowane mataki. So wannan abu ne wanda gaskiya 'yan Najeriya, kamar yadda muke ganin yadda mutane suke bayanai da kuma irin ra'ayoyi ya baza ko ina, wannan abun lalle na tabbatar idan aka yi shi zai faranta wa 'yan Najeriya.
Haka ne. To madalla, muna godiya.
Godiya ƙwarai da gaske.
Muna fatan kuma nan gaba in mun kira za a ƙara zuwa a bamu wata gudunmawa.
Insha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biyar da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda take zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. Muna fatan an ilmanto, an faɗakartu, ta wani ɓangaren kuma an nishaɗantu. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, da kuma madadin hukumar wannan gidan talabijin na Kaftan TV, da kuma ku masu kallonmu da kuka shigo cikin wannan shiri kai tsaye, sai kuma bakon namu wato Honorable Bashir Muhammad da ya tattauna a cikin maudu'ai daban-daban da suka shafi labaran wannan safiya, sai kuma ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu yi lafiya.
Ta gode.